يا نور الهلال أقبل تعال فالشوق.
Jama'a, assalamu alaikum. A yau cikin iyawar Allah za mu kawo muku bikin rufe gasar musabaka wanda wannan jiha ta Zamfara ke shirya a duk shekara. Wannan biki biki ne na 28 ƙarƙashin jagorancin tsayayyen kwamiti wanda kwamishinan ƙananan hukumomi Alhaji Ahmad Garba Yandi ke jagoranta. Ku biyo mu domin ku ga irin yadda bikin ya wakana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال الله يا عيسى ابن مريم أأنت قلت للناس.
To madalla. Tun farko bayan buɗe taro da addu'a daga Ashek Siraju, ɗaya daga cikin 'yan kwamiti, sai kuma karatun Alkur'ani mai tsarki daga ɗaya daga cikin 'yan takarkari. Ku biyo mu ku ga yadda ya kasance.
ليس لوقعتها كاذبة خافضة رافعة. إذا رجت الأرض رجا وبست الجبال بسا فكانت هباء منبثا. وكنتم أزواجا ثلاثة. فأصحاب الميمنة ما أصحاب الميمنة وأصحاب المشأمة ما أصحاب المشأمة. والسابقون السابقون أولئك المقربون في جنات النعيم.
Sai kuma aka gaito shugaban wannan tsayayyen kwamiti na shirya wannan musabaka, mai girma kwamishinan ƙananan hukumomi Honorable Ahmad Garba Yandi, domin yin nashi jawabi na maraba da baƙi.
Mu very sorry da muka gayyato daga Abuja. Sauran jama'a, assalamu alaikum. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, mai kowa mai komi, mai kuma iko akan kowa. Tsira da abincin Allah su tabbata ga manzon sa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da alayensa da sahabbansa da duk waɗanda suka bi tafarkin shari'a har zuwa ranar tashin alkiyama. Ina godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna man ƙarshen wannan musabuka inda aka fafata a kan tantance waɗanda za su wakilci wannan jiha a babban birnin jihar Kebbi, inda za a yi musabuka na ƙasa a kwanakin nan. A yau ina cike da farin ciki ganin cewa za a rufe musabuka ta wannan jiha lami lafiya. Bugu da ƙari, ina yi ma manyan baƙinmu maraba da zuwa wannan taro mai ɗimbin albarka. Duk da irin ayyukan da ke gabansu, sun samu sun halarci wannan taro. Ubangiji Allah ya saka ma kowa da mafifici da alheri. Sanin kowa ne cewa wannan jiha ta yi fice wajen musabukan Alƙur'ani mai tsarki, wanda har ta kai ta zamo ta ɗaya a duk Najeriya a musabukan da suka gabata a garin Kano da a garin Bauchi da kuma a garin Sokoto. Sannan muna faɗa ma al'umma cewa a garin Dubai ma mun je musabuka, kuma cikin ikon Allah 'yan Zamfara ta yi na huɗu duk duniya.
Gare mu da mu gode ma Allah Subhanahu wa Ta'ala ga wannan ni'ima da ya bamu. Muna ƙara roƙon Allah da ya bamu nasara a musabaƙar da za a yi ta ƙasa a jihar Kebbi. Har wa yau ba zan kammala jawabi na ba sai na yi godiya ga mai daraja Gwamna Dauda Lawal bisa irin ƙoƙarin da yake ta muna na tabbatar da cewa a duk inda aka ce za a yi wata musabuka yana ba mu goyon baya da duk tallafin da ya kamata a yi. Kuma duk insha Allah duk inda muka je za mu dawo da prizes. Nan ba da daɗewa ba, musabuka da aka yi a Sokoto, ina jin kwana 2 kamin musabuka aka ba mu notice, amma mai daraja gwamna ya ba mu duk abin da ya kamata ya ba mu, mun tafi. Kuma ina alfahari in faɗi cewa cikin kyauta 12, Zamfara State kyauta takwas ta samu. So muna godiya da gwamnatin jihar Zamfara State a mai albarka da tana yin ruwa da tsaki ganin cewa wannan musabuƙoƙin da ke gudana muna halarta, kuma insha Allah muna yi wa nasara. Ina ƙara godiya ta ga manyan baƙi tare da jinjina masu da kyakkyawan maraba da zuwan su wajen yin wannan hidima ta wannan littafi mai tsarki, wato Alƙur'ani. Haka kuma godiya ta ta musamman ga waɗanda suka taimaka ganin wannan musabuka ta yi nasara. Allah ya saka ma kowa da mafificin alheri. Amin. Ina roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya ba mu lafiya da zaman lafiya a wannan jiha tamu da kuma ƙasa baki ɗaya, ya mayar da kowa gidansa lafiya. Na gode, wassalamu alaikum.
Daga bisani kuma sai ɗaya daga cikin mambobin kwamitin, Malam Isa Amufti, ya hizo da nashi jawabi kamar haka.
وتدبر معانيه أهم ما ترغب فيه ولاية زمفرة وتسعى دائما إلى إنجازه. انطلاقا من هذا، يسرنا أن نقدم فضيلة الطالب الماهر لتلاوة من ذكر الحكيم، الماهر متقى إسحاق، فليتفضل مشكورا ومن الله مأجورا. تغمرنا اليوم سعادة وحفاوة إذ حل ديارنا سليل الأمجاد وخادم الإسلام وعالم النبيل والإمام الجليل الذي نهل العلم من المعين، فارس التوحيد والأصول والعروض، الذي أتانا إلى ولاية زمفرة إجلالا للقرآن الكريم وحفاظه ومحبة للرسول وأحبابه. وهذه الشخصية العملاقة الشامخة رمز من رموز الدين والإرشاد والتربية الروحية، وعلم من أعلام نشر العلوم والتوعية الأمة الإسلامية، وهو آخذ بأوفر نصيب في الفنون العلمية والثقافة الإسلامية، الأديب العريب المفسر الحافظ الشاعر اللغوي الأزهري. كرام القوم هم أهل الثناء، هم الأعلون، هم أهل الصفاء، فذاك إمامنا في كل أمر لتفسير وفقه بالقناء. متى أعلى لمنبرنا خطيبا جلت فيه الخطابة بالفداء. فهذا ملجأ الأيتام حقا لكسوتهم وأكل وارتواء ومشروع خير تصطفيه وقافلة الأحبة في المراء. فأهلا ثم سهلا يا إمام أبوجا، هاك قومي بالولاء. فليتفضل فضيلة الشيخ بروفيسور مولانا إبراهيم أحمد سعيد مقري لتقديم كلمته.
Daga bisani kuma babban baƙo Profesa Imam Sa'id Makari, limamin Abuja, shi ma an gayyato shi domin yin nashi jawabi kamar haka.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه والتابعين. Mai girma gwamnan jihar Zamfara, Malam Dauda Lawal, ina roƙon dukkan shugabanni su yafe mun tsarin gaisuwa, gaida shugaba, gaida kowa da kowa ne. Ina roƙon gaisuwa ga dukkan sauran shugabanni da suke zaune a nan wajen ya zama ya shiga cikin gaisuwa ga shugabanmu da ya cancanci gaisuwa da jinjina. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya saka musu da alkhairi. Lallai a taƙaice ƙwarai, wannan taro ne zuwa ga abin da zai raya mu, domin ba abin da zai raya mu kamar Alƙur'ani mai girma. Amsa irin wannan kira, amsa kiran Allah ne Subhanahu wa Ta'ala, wanda ya ce ku amsa kiran Allah da manzan Allah idan ya kira ku zuwa ga abin da yake raya ku. Ba kuma bako ba ne a jihar Zamfara. Jihar Zamfara, kamar yadda aka ambata, ta yi fice matuƙa. Abin da zan ƙara akan abin da mai girma kwamishina, shugaban wannan kwamiti, babban shugaban wannan kwamiti ya faɗa shine jihar Zamfara, bayan yadda take samar da mahaddatan Alƙur'ani na ban mamaki wanda suke karawa a dukkan sassan duniya, suna dawowa da alƙab maɗaukaka, to wuce nan ma jihar Zamfara ta samar da alƙalan musabaka da a duk faɗin duniya ake alfahari da su. Ba wai kawai masu musharaka cikin musabaka ba, har masu alƙalanci wanda ake komawa cikin lamarin musabaka a duk inda ake maganar musabaka a duniya, muna da su a wannan jihar. Kuma yadda wannan jihar take da waɗannan alƙalai, babu wata jiha a zatona. To, bari in cire Borno in kun yi izini. Allah Ubangiji ya saka musu da alkhairi. Alƙur'ani mai girma da haddansa babbar ni'ima ce daga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kamar yadda muka sani, hadisin Muslim, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa Allah Subhanahu wa Ta'ala yana ɗaga wasu mutane da Alƙur'ani, kuma yana sauke wasu da Alƙur'ani. Wato, inna Allah la yarfa'u bi hadha alkitabi aqwaman wa yada'u bihi akharin. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana a wani hadisi, a hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a ji abin da na faɗa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisi cewa ma'abucin Alƙur'ani ya fi ƙarfin wuta ta taɓa shi, ya fi ƙarfin wuta ta ƙona shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa law jumi'a hadha alqur'anu fi ihabin lama ahraqahu Allahu bin nar. Da za a tara wannan Alƙur'ani, ba wai mutum ba, a saka shi cikin fata a naɗe, da ya fi ƙarfin Allah ya azabtar da shi da wuta. Sai dai malamai suka ce, menene haddan Alƙur'ani? Menene ake nufi da haɗa Alƙur'ani? To a gaskiya a nan ne Bahaushe ke cewa gizo ke saƙa. A wajen magabata, kamar yadda Ibn Jarir ya ruwaita daga Abdullahi ibn Mas'ud, Allah ya ƙara musu yarda, ya ce mun kasance idan muka haddace ayoyi 10 daga Alƙur'ani, ba ma cewa mun haddace sai mun tsaya mun kyautata fahimtar ma'anoninsu, sannan kuma sai mun tsaya mun kyautata aiki da su. A wajen Allah Subhanahu wa Ta'ala, hadda ba sakawa a cikin ƙwaƙwalwa ba ne kawai. Hadda a haddace abu a cikin ƙwaƙwalwa, a fahimci ma'anan shi, saboda Allah ya ce, afala yatadabbaruna alqur'ana am ala qulubin aqfaluha. Ba za a yi tadabburin Alƙur'ani ba sai an wuce makamin ta'aqquli, wato sai an wuce makamin fahimta, sannan a kai makamin tadabburi na ma'anonin Alƙur'ani. To wannan shine abin da Allah ya wajabta ma, walaqad yassarna alqur'ana lidhikri fahal min muddakir, fahal min muddakir, kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi, liyadabbaru ayatihi wa liyatadhakkara ulul albab. Abin da ake nema tadabburin ma'anonin Alƙur'ani, bayan tadabburin ma'anoni, aiki da Alƙur'ani. Ba a cewa mutum ya haddace Alƙur'ani a cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama sai ya kyautata aiki da abin da Alƙur'ani ya kunsa. Da haka, ‘yan uwa wanda muke Alfahari da su, mahaddatan Alƙur'ani mai girma. Lallai akwai aiki namiji a gabanmu bayan kammala haddan Alƙur'ani. Babu abin da ake alfahari da shi wanda yake shine dalilin tsiran magabata, kuma mun tabbatar shine hasken da idan muka haskaku da shi, dukkan abin da ya shiga mana duhu, in Allah ya yarda, Allah Subhanahu wa Ta'ala zai haskaka mana shi. Domin malamai suna cewa Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya halicci duniya da duk abin da ke cikinta da lahira da sammai da ƙasai, to ya kawo mana Alƙur'ani kamar yadda Bature yake yin sana'anta abu sai ya haɗo da literature, sai ya haɗo da manual, cewa wannan abin nan da ya yi ga yadda ake mu'amala da wannan abin. Da haka babu abin da zai shiga wa bawa duhu bai sami mafitansa daga cikin Alƙur'ani ba. A wannan gaban muke jinjina ga mai girma gwamna a irin ayyukan alkhairi da aka ɗauko ana yin su a wannan jiha, wanda shine ainihin abin da Musulunci ke nema. Sabanin abin da da yawa suka tafi a kai, sun ɗauka gwamnati aikinta shine ta dinga ɗiban kuɗi tana raba wa mutane, ko ta dinga ɗiban abinci tana raba wa mutane. Wannan ba shine aikin gwamnati na farko ba. Aikin gwamnati na farko ta mai da mutane yadda za su samar wa kansu da hanyar rayuwa, ta sabbaba, ta sauƙaƙa wa mutane hanyar rayuwa, wato su zama za su iya tsayuwa da ƙafansu, su zama za su iya nema wa kansu, za su iya riƙe hannun wasunsu, ta samar wa mutane yanayi wanda za su iya zama abin alfahari a addininsu, abin alfahari ga ƙasansu. Daga cikin wannan samar da yanayi muke ganin cewa ƙari a cikin abubuwan da ake yi, ma'abuta Alƙur'anin nan da Zamfara ke alfahari da su, 'yan baiwa ne. 'Yan baiwa ne. Duk yaro kamar wannan ɗan yaron da in aka fara raba shekarunmu sai an raba su uku za a sami nashi da ya zo, amma da za a kira shi gwani aka kira shi. To ire-iren su kila ko sau huɗu ma, ire-iren su lallai ya kamata a samar da wani tsari da za su zama abin alfaharin duniya, ba jihar Zamfara kaɗai ba. Nan gaba a samar da ƙila makaranta ta musamman ta 'yan baiwa ire-irensu, wanda zai zama in suka sami irin wannan haddan Alƙur'anin, ƙila za su sami wani tsari mai na abin da Bature ke ce ma intensive, wani tsari mai tattarawa na ƙaramin lokaci da za su sami karatu mai zurfin da za su iya wucewa zuwa matakai na gaba. Lallai waɗannan ma'abutan Alƙur'ani na jihar Zamfara abin alfahari ne na al'umma, ko muna ganin cewa alfaharin nan ba zai cika ba sai an samar da wannan tsari. Kuma sannan na ce tsarin da za su samar za su zama masu abin alfahari, ba muna nufin kawai dan galiban da an ce mahaddatan Alƙur'ani abin da ake tunani yanda za su zama kuma nan gaba limamai ko yanda za su zama alƙalai. Lamarin Alƙur'ani ya wuce haka. Alƙur'ani mai girma ya ƙunshi kowane fanni na ilimin rayuwar al'umma, kuma ilimoman nan gwargwadon wanda al'umma ta fi buƙata. Idan al'umma abin da ta fi buƙata ilimin engineering ne, to a yanzu ilimin engineering shi ya fi komai muhimmanci a cikin wannan al'umma. Mun ga dai yadda Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya sanya kafiran da aka ribace su a Makka, ya sa sharaɗin da kowa zai fanshi kansa ya karantar da kafiri da aka ribace shi a yaƙi. Kafiri, kafiri, ba ma fa ahlul kitabi ba, kafiri da aka ribace shi a yaƙi, amma sharaɗin ya fanshi kansa shine ya karantar da 'ya'yan musulmi daga abin da yake da shi na ilimi. Saboda haka ashe karatun ilimi bai tsaya a karatun ilimin addini ko wanda muke kira ilimin addini kaɗai ba. Waɗannan alarammomin alfaharinmu ne a cikinsu mu sami likitoci, mu sami injiniyoyi, mu sami masanan mabambantan fannoni wanda za a yi alfahari da su a dukkan faɗin duniya. Wanda ya iya haddace Alƙur'ani a irin wannan shekarun, to abin da yake nema Ma kadai wanda zai riƙe hannunsa ya sa a cikin duk abin da ake so zai iya haƙƙaƙa shi, ba abin da kuma zai gagare shi sai abin da ba a riƙe hannunsa an nunar da shi wannan abin ba. Ba zan tsawaita ba, a lokacin da aka bani kawai dama minti 10 ne, ina zaton kuma na riga na cinye su. Allah subhanahu wataala ya saka wanda suke tsaye akan wannan lamari da alkhairi, shugabanninmu Allah subhanahu wataala ya saka musu da alkhairi. Wannan jiha Allah subhanahu wataala ya saukar da zaman lafiya da aminci. Allah subhanahu wataala ya ɗauke abubuwan da ake fama da su na jarabawa. Kuma ina tuna mana, ba wajibin gwamnati ce kaɗai ta samar da abin da ake neman nan na aminci ba, ya ma fi zama wajibinmu gaba ɗaya a matsayinmu na al'umma. Ina amfani da wannan damar in tuna mana, wajibi ne a kowace unguwa, lokaci yayi, a kowace unguwa da za a samar da majalisun unguwa. Majalisun unguwan nan su ƙunshi masana, wato dattijai masu ilimi, masu wayewa, jami'ai, wakilan jami'an gwamnati, wakilan jami'an tsaro kila idan ya kai mataki na gari, da wakilan ƙungiyoyi na matasa da wakilan ƙungiyoyi na mata. Ya zama kowace unguwa tana da majalisanta domin mu tare abin da yake faruwa. Kada mu jira sai gwamnati ta ba mu budget ko ta yi budget ta ba mu wani abu sannan tun zuwan Turawan mulkin mallaka an raunana shi ƙwarai da gaske, tsarin da yake har zuwa mai unguwa da yake ƙarƙashin wannan tsarin. Don haka kar mu tsaya a waɗannan kaɗai mu dogara da su, haka kuma kar mu bari ya zama harka ta siyasa, ya zama harka ce ta zamantakewan mu na al'umman mu a unguwanninmu, a garuruwanmu. Lallai in muka assasa wannan, bal ba in muka assasa wannan, mu a ganinmu, a bitan da muka yi wa rayuwar ƙasarmu, babu abin da zai kawo mana mafita a cikin matsalolin da suka dabaibaye mu kamar komawa zuwa ga samar da irin waɗannan majalisun na dattijan kirki a unguwa domin duba matsalolinsu da nema wa matsalolin mafita. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bayan kammala jawabin Profesa Sa'id Ibrahim Maqari, sai kuma aka gayyato shugaban alƙalai na wannan musabaka, Gwani Sadiq Sadiq, domin hitar da makin daga 'yan takarkari.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda aka nemi a yi bayani a taƙaice game da yadda aka gudanar da wannan musabaka ta Alƙur'ani mai girma karo na 28 a wannan jiha, karo na 39 a mataki na ƙasa. Wannan musabaka ta gudana a cikin nasara, kuma an yi ta a ɓangarora guda biyu, maza da mata. Kuma bana an yi ta a hall biyu. A ɓangaren maza an yi shi a nan gurin inda muke wannan taro, ɓangaren mata kuma aka yi shi a Taula Hall, sabon hall da aka gina a nan Taula, wanda shekarun da suka gabata akan yi a hall ɗaya ne, amma bana saboda yawan 'yan takara da muke da su ƙari a shekarun da suka gabata, sai ya zamo hall ɗaya ba zai ishe mu ba, sai aka raba. Alhamdulillah, musabaka ta bana ta yi sha'awa, kuma an samu makaranta, wato zarata, waɗanda ba a samu shekarun da suka gabata ba, musamman wato matakai na ƙoli, su ne manyan matakai. Wannan alhamdulillah ci gaba ne da aka samu a wannan jiha. A adadin 'yan takara waɗanda suka wakilci ƙananan hukumomi gabaki ɗayansu su 300 ne da ɗaya, wanda kusan da matan da mazan wato ana kusan 50-50 ake. Inda ɗai maza suka tsere ma mata shine ɓangaren ƙira'at da ɓangaren tafsir, inda ɓangaren ƙira'at muka samu mace huɗu, ɓangaren tafsiri ma mace huɗu, amma ɓangaren abin nan, ɓangaren maza an samu mutum 10, sai kuma mutum tara suka yi karatu, ɗaya baya da lafiya. Haka ɓangaren tafsiri shi ma an samu mutum wato 10 a ɓangaren maza kenan. Wannan shine adadin 'yan takara, kuma sun fafata ne a cikin matakai guda bakwai. Mataki na farko, ko mu ce na bakwai, shine ƙaramin mataki na waɗanda ake reno, kamar yadda Sheikh Professor ya faɗa cewa akwai mataki na ƙananan yara wanda har mataki na ƙasa ba a bar shi ba saboda wato renon ƙananan 'yan baiwa, shine matakin hizib 2. Don daga hizib 2 ne za ka ga wani ma ya koma 20 har 60.
Ba na mantawa akwai Ridwanu Bala, tsohon ɗan takara wanda daga hizib 2 ya fara ya wakilci lokacin tun ana tsohon Sokoto har sai da ya kai na hizib 40 a wannan lokacin tun yana ɗan ƙarami. Akwai matakin hizib 2, sannan akwai matakin hizib 10 a ko'ina a cikin Alƙur'ani jere da juna, sannan akwai matakin hizib 10 ƙari da tanghim. Tanghim wani salo ne na karatu, duk dai wanda ya san karatun Sheikh Abdul Basit Abdul Samad to ya san me ake ce ma tangimi, yadda ake haɗe ayoyi a yi dogon sheɗa, wato dogon numfashi, kuma a rera a ƙara zaƙin murya, wato ana koyi da Mizmar Dawud wanda a hadithin Abu Musa al-Ash'ari wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, laqad utita mizmaran min mazamiri ali Dawud. To wannan shine ake kira tanghim. Sai mataki na bakwai hizib 2, mataki na biyar shine hizib 10, mataki na shida shine tanghim, sai mataki na biyar shine, mataki na huɗu shine hadda hizib 30, rabin Qur'ani kenan. Sai mataki na uku shine hadda hizib 60 ba gefe. Sai mataki na biyu shine 60 da kuma tafsirul kalimat na Alqur'ani mai girma na Al-Muyassar fi Gharib al-Qur'an. Sai kuma mataki na ƙoli wanda a cikinsa ne ake fitar da gwarzon shekara, shine matakin da ya haɗa qira'at, al-qira'atu sab', wanda Saudiya ita ta sanya wannan matakin shekara 2 da suka gabata ko uku, wanda a shekara 2, a shekara 3 da suka gabata da ba su wannan matakin tafsiri shine na ƙoli, da suka sa na qira'at sai suka mai da shi shine al-far'ul awwal. Shi ko a kira'o'in guda bakwai waɗanda suke cikin littafin Shatibiyya shine yaro ɗalibi zai zamna a ja masa a ce karanta da kira'ar wani ko da riwayar wani, ba shi zai ce ya zaɓa ba, a'a, zaɓo masa za a yi, wanda ko da shi zai zaɓa da kansa aka ce ya zo yanzu ya karanta da wata riwaya, to in ba ya zama ƙwararre ba ko ba ya goge ba zai iya rikicewa. Saboda haka sai a ce ja na biyu karanta da riwayar kaza. Kamar dai yanzu kawai sai a ce ka zo ka yi magana yanzu nan da Hausa, kana gamawa a ce zo yanzu kuma abin a ɗau kuma wani abu a ce yanzu kuma yi magana da Turanci, ka sake wani a ce yanzu yi da Larabci, ka zo da wani a ce yanzu yi da Yarabanci, ka zo da wani a ce yi da Fulatanci, kuma lokaci ɗaya ka yi. To kaga in mutum ba ya zama ya goge ba, da wahala mai zama mutum bai yi kuskure ba. To wannan shine qira'at. Bayan mutum ya gama kuma za a tambaye shi diraya, shine a tambaye shi masail na Shatibiyya da kuma hifzul matn, hadda shi ma matanin na Shatibiyya, da kuma sauran tahrirat na Shatibiyya din da wanda ke cikin kitab Sirajul Qari, wanda bana shine al-muqarrar ko tun bara ma shine aka sa. Waɗannan su ne matakai. To yanda ake tace su shine duk sanda za a kira ɗan takara yana da maki 100. To lokacin da zai zo ya yi karatu, daidai minti 20 da zai yi karatu ko 15 ko 30, to wannan lokacin ne wani zai tashi da maki 80, wani zai tashi da 90 da wani abu, wani zai tashi da 70 kamar yadda za a karanta idan an zo faɗin result. Wani kuma da wahala dai a samu wanda zai tashi da 100 cikin 100, saboda kamala tana ga Allah. Dole sai an samu ɗan wani abu ƙyas da za a ɗan taɓa ka, ko da rabin maki ne a rage ma, kuma domin ko ba komai a tare ma jin kai da girman kai da izza. To wannan dai za a ga mafi yawan dai abin da za a samu 99, in ma ya yi da yawa to zai zama 25, amma da wahala a samu mai 100 cicicip. Saboda haka wannan dai su ne yadda ake yi a fitar da ainihin wato ɗan takara waɗanda suke gwaraza. Sannan banda karatun, kamar yadda mataimakin shugaban kwamitin musabaka ya faɗa, Sheikh Malam Yusuf Mafara, bayan an ƙare zaman musabaka ana kula da kuma ladabi, ana kula da tarbiyya. Ko da ka fi kowa iya karatu, amma idan aka kira ka zuwa wurin karatun aka ga ka taso kana takama, ana ma kabbara kana budawa ana, to nan take za a rage ma maki. Saboda ana son tawadu wurin karatun Alƙur'ani mai girma. Ko an ga an ka zo kana karatun Ƙur'ani ana yi ma gyara, kana hararar alƙalai, kenan kana nufin kai a daidai, duk alƙalan nan guda shida ka fi su iyawa, nan shi ma za a rage ma maki. Da akwai abubuwa da yawa. Ko aka shaide ka baka zuwa sallah, aka kawo mana rahoton cewa tun da aka zo ba a taɓa ganin ka wurin jami'i ba, shi ma za a rage ma maki. Ba na mantawa abokina Sheikh Malam Awal Khamis, shekarar da suka je musabaka a 1993, akwai Wasu 'yan wata ƙasa, ban faɗin ƙasa saboda rufe asiri, don ka a ce da 'yan ƙasa ba su da tarbiyya. Sai aka zo, dama akwai waɗanda ake sawa suna tada kowa sallah asuba, dole sai kun je harami, sai ka tashi sallah. To amma su ba su, sai an ka lura, in an ka zo motar ba ta cika, akwai wurin su ba su zuwa. Sun yi karatu sosai, ana tunanin ma cikin su za a samu na ɗai, amma ƙarshe sai gashi dukan su ba wanda ya fito cikin kyauta saboda wannan matsalar ta sallar asuba. To saboda haka muna kula da tarbiyya, shi ake kira hai'a. Ba mamaki ku ga wani yayi karatu ana kabbara, bai kurin hadda ba, amma ku ga kila bai na ɗaya ba. To ana lura da wannan. Saboda haka ba tsabar karatun kawai ake kula ba. Bayan an haɗa ga baki ɗaya, alƙalai su ne za su haɗu ba tare da kowa ba, su haɗu sai sakataren su kaɗai, kuma ba a bari kowa ya shigo, a haɗa maki a tafa. Yanzu nan maganar da ake, ina tunanin in ban da mu alƙalai da sakatare, to ba wanda ya san wa ya ci, kuma ba a faɗi. A yanzu ba wanda ya san wanda a gwarzo, sai ni ne mai magana na sani ni yanzu. Da macen da namijin duk na sani saboda mu muka yi aikin. Ko ban faɗi, kuma ba wanda ya ce na faɗa mai. Ko an bugo ba mu faɗi. Ba a faɗi, wannan amana ce, sirri ne, sai an zo na a faɗa domin ya fi daɗi bisa ga a ce mu an sani, ko kuma yana iya haifar da wani hatsaniya kafin a zo. To wannan shine a wannan musabaka ta kunsa. A ƙarshe ina yin albishir ga ainihin mutanen Najeriya ma baki ɗaya, musamman makaranta Alƙur'ani, 'yan musabaka, cewa shekara kusan 40 ana shirya musabaƙoƙi na duniya, ƙasashe daban-daban, tun daga Saudiya, Malaysia, Sudan, Misra, Algeria, Maghrib, suna shiryawa, har nan ƙasashe makwabta waɗanda ba su yi, in an kasa arzikin Najeriya, to ba su ɗau kashi 3 ba ko ma kashi 1 ma ƙila ba, irin su Gabon, irin su Kenya, Tanzania, Somalia, Senegal, duka suna shirya musabaƙoƙi na duniya. Amma mu Najeriya shekara 40 ɗin nan sai dai a gayyace mu, mu je mu kwashe kyaututtuka mu dawo. Mu ba mu taɓa gayyata kowa ya zo kwashe kyautar mu ba. Amma bana akwai wani haziki, Gwani Muhammad Adam Alqadi, mutumin Jos, shi ma tsohon makaranci ne, kuma abokin 'yan musabaka ne, shi ma tsohon ɗan musabaka ne. Allah ya ba shi abin duniya. Mun ainihin haska mai cewa ya kamata a jajirce wannan karo a ce an yi musabaka ta duniya a Najeriya. Kuma ya aminta da haka, kuma ya kafa kwamiti, kuma ya damƙa jagorancin kwamitin a hannuna tare da mataimakina Malam Awal Khamis. Kuma mun fara shirye-shirye, kuma shirye-shirye sun yi nisa. Nan da 'yan watanni kaɗan za a ga Larabawa da Turawa da Indiyawa da wa da wa da wa, insha Allahu, a wannan ƙasa tamu ta Nijeriya. Sun zo musabaka ta duniya, insha Allah. Wataƙila ma in Allah ya yarda, ƙila ma a ce nan Zamfara za a yi, insha Allah. Har yanzu ne ba mu tsaida jihar da za mu yi ba, amma wataƙila, wataƙila insha Allahu a yi da Zamfara da yardar Allah. Allah nuna.
Daga bisani sai aka gayyato shugaban wannan biki, wato mataimakin gwamna, Honorable Malam Mani Masaman Mudi, domin yin nashi jawabi.
Godiya ga Allah da ya ba mu ikon haɗuwa kamar wadda muka nufa a wannan lokaci kuma a wannan wuri, kuma aikin da ya fi kowane aiki a duniya shine aikin karatun Alkur'ani mai girma, na karatun shi da kuma aiki da shi, insha Allah. Allah ya ba mu ladan wannan aikin. Za mu yi godiya ba ƙarama ba, babbar godiya ga mai girma gwamnan jihar Zamfara, Dr. Dauda Lawal. Godiya ita ce nufin da an gare shi a zuciyar shi, nufin alheri kuma nufin kishin addini da ya zo da shi a jihar Zamfara. Wannan bawan Allah, ko yaushe da na samu kaina mataimaki ne, duk lokacin da muka zauna ina ganin ni a tsohon ɗan siyasa da nan da ina mulki na gwamnati, amma da mun zauna ya sa ni ga hanya ya ce kaza za a yi, sai in ji da ɗaya da duniya kamar abin da ya fito da shi kenan tun farkon rayuwar shi. Wanda ke na san aikin da ya yi, na san inda ya yi zama, Amma za ka ga maganar gwamnati ko mulkin gwamnati da ya zo da shi a Zamfara, za ka ga gwani ne, kuma gwargwado duk abin da ya faɗa za ka ga ya shiryo kan shi. Za ka ga ina alfahari da wannan zama na mataimaki ne. Abin da ya sa na ce haka shine, wannan abin da muke a yau shine wanda aka yi gasar Alƙur'ani mai girma. Lokacin da mai girma gwamnan jihar Zamfara ya zama gwamna, muna zaune ya ce zai yi makarantai ne na tsangaya inda za a rinƙa karatu Alƙur'ani mai girma. Mai girma gwamna ba da daɗewa ba ya ba da kwangilolin waɗannan makarantar ne guda uku, kowane yanki a jihar Zamfara ya yi guda. Babban babban jin daɗinmu, yau za ka cimma makarantar nan ne da ɗalibai cike da kuma duk abin suke buƙata akan karatu domin wannan karatu na Alƙur'ani mai girma. Mai girma gwamna, Allah ya saka ma da alheri.
Daga bisani kuma, bayan jawabin mataimakin gwamna, sai aka gayyato mai martaba Sarkin Zamfara Anka, Alhaji Attahiru Ahmad Anka, domin nashi jawabi.
Ya nuna mana an fara wannan abu lafiya, kuma yau an ƙare shi, za a zo a raba kyaututtuka. Abin da na so faɗa duk an faɗa ma waɗanda suka yi jawabai da ya gabace mu, an riga an faɗa. Amma koyaushe abin da nake faɗi tuni, koyaushe ina faɗin shi duk da aka zo irin wannan biki, su waɗannan haziƙai waɗanda Allah ya sa suka yi nasara, muna son su rinƙa yin ƙungiya ko kuma a sa a yi ƙungiyarsu, ƙungiyar gwarzayen shekara. To da koyaushe ake buƙata ga su. Akwai wata shekara da na ba da shawara, duk wanda ya zama gwarzon shekara a ɗauke shi aiki na wa addini Alƙur'ani hidima, su don su ne ke rinƙa zuwa suna tabbatar da ana karatun Ƙur'ani makarantun allo da akwai a wannan jiha. Kuma makarantun da aka yi na tsangaya da mai daraja gwamna ya assasa, don su ne ke zuwa suna supervision, suna duba yadda ake abubuwa. Haka kuma na taɓa ba da misali abin da ke faruwa Masar. Su Masar suna alfahari da duk wanda ke kawo su kuɗi. So masu fim ɗinsu da masu waƙa su har jami'an tsaro ake ba suna yawo da su don kada a cuta su. Tun ma za a yi kai ga wani ranar zan ba wani sha sha don mu ma hafizan waɗanda suka yi gwarzon shekara a ba su jami'an tsaro don ba a cuta musu ba. Alƙur'ani shi ne jagoranmu, shi muka kuri da shi, shi muka tunƙaho da shi. Saboda ta hanyar masoyan shi muke gane, mu a namu gani muke gane imanin mutane. Na taɓa faɗa wata rana, na ce idan kana son ka gane imanin jama'ar gari, ka dubi wuri biyu ko uku. Na farko, ka dubi malamansu, malaman Alƙur'ani. Idan ka ga an wulaƙanta malaman Alƙur'ani, suna ba su da sutura, ba su da ƙoshi, ba su da wadata, to haka imanin mutanen nan yake. Na biyu, in ka ga an raina masallatai, ba a kula da masallatai, to shi ma haka imanin mutane suke. To da kuma muna son shi ma ya zan abun zahiri, mu girmama, mu ɗaukaka masu makarantar Ƙur'ani da masu koyar da Ƙur'ani. Haka kuma makarantu addini da masallatai mu ƙara ƙarfafa su. Ina alfahari da cewa na zama memba na Abuja National Mosque, ina cikin Board of Governors, kuma lokacin ma aka zaɓi Professor a matsayin limamin Abuja, limamin masallacin Abuja. Ba zan ƙare ba sai na ƙara godiya ga mai daraja gwamnan jihar Zamfara da gwamnatinsa da suka gudanar da wannan, ko kuma suka ba da goyon baya aka yi wannan abin cikin nasara sosai da sosai, wanda ba a taɓa yin irin haka ba, inda aka yi cikin ƙwararren lokaci domin kowa ya samu wadata, an yi shi daban-daban, an ƙare cikin ƙwararren lokaci. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki shi saka muku da alheri, shi muku jagora, kuma shi ƙara ba ku ƙwarin gwiwa na ci gaba da taimaka ma addinin Islama. Da wannan muke godiya, roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya saka ma kowa da alheri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bayan kammala jawabin mai martaba Sarkin Zamfara Anka, sai aka gayyato Malam Yusuf Talata Mafara domin faɗin sakamako ga 'yan takarkari da kuma abin da kowane ɗan takara Ya samu.
Sai matakin harda hizib 30. A saurara, a saurara. Mataki na harda hizib 30, wanda ya zo na biyar a gefen maza shine Aliyu Umar daga Gusau. Yana da maki 95.33, yana da kyautar naira 150,000. Sai wanda ya zo na huɗu, Yakubu Ismail Ibrahim daga Anka Local Government, yana da maki 95.3, yana da kyautar naira 200,000. Sai wanda ya zo na uku, Abdulkarim Mustapha Gusau, yana da maki 96.16, yana da kyautar naira 300,000. Sai wanda ya zo na biyu, Aminu Zakariya daga ƙaramar mulki ta Tsafe, yana da maki 96.42, yana da kyautar naira 400,000, 400,000. Sai wanda ya zo na ɗaya, Ahmad Tahir daga ƙaramar hukumar ta Bungudu, yana da kyautar naira maki da ya samo 97.25, yana da kyautar naira 750,000. Sai gefen mata wajen harda hizib 30, wadda ta zo ta biyar ita ce Fa'izatu Abubakar daga Birnin Magaji, tana da maki 94.25, tana da kyautar naira 150,000. Sai wadda ta zo ta huɗu, Zainab A Mustapha daga ƙaramar hukumar ta Talata Mafara, tana da maki 95.41, tana da kyautar naira 200,000. Sai Fadimatu, wadda ta zo ta uku, Fadimatu Bashir daga Zurmi, tana da maki 95.5, tana da kyautar naira 300,000. Sai wadda ta zo ta biyu, Zinnira Hassan.
Sai ya ɓale ma shi. Tunda kai ka gani. To, ai shi ne na rage.
Sai wadda ta zo ta biyu, Zinnira Hassan daga Maradun, tana da maki 95.91, tana da kyautar naira 400,000. Sai wadda ta zo ta ɗaya, Hindatu Muhammad daga Anka, tana da maki 96.16, tana da kyautar naira 750,000. Sai harda hizib 60 gaba ɗaya, wanda ya zo na biyar ga wannan mataki shine Abdulrazak Abdullahi daga ƙaramar ta Talata Mafara, yana da maki 97 kuma yana da kyautar naira 200,000. Sai wanda ya zo na huɗu, Abdul Jabbari Shafi'u Ishaq daga Gusau, yana da maki 97.67, yana da kyautar naira 300,000. Sai wanda ya zo na uku, Kamaluddin Abdulkadir daga ƙaramar ta Zurmi, yana da maki 98.33, yana da kyautar naira 400,000. Sai wanda ya zo na biyu, Mansur Muhammad Shinkafi, yana da maki 98.5, yana da kyautar naira 500,000. Sai wanda ya zo na ɗaya ga wannan mataki na karatun Alƙur'ani gaba ɗai shine Usman Faruku Yahuza daga Gusau, yana da maki 98.92, yana da kyautar naira miliyan 1. Sai gehen mata, wadda ta zo ta biyar, Asma'u Suleiman daga Shinkafi, tana da maki 84.66, tana da kyautar naira 200,000. Sai Nusaiba Abubakar daga Tsafe, tana da maki 87.91, tana da kyautar naira 300,000. Ta huɗu, ita ta huɗu, Zainab Abubakar daga Tsafe, tana da maki 87.91, tana da kyautar naira 300,000. Nusaiba, ya ita karanta. Zainab Ibrahim Ita ce ta uku daga Bakura, tana da maki 89 daidai, tana da kyautar naira 400,000. Sai wadda ta zo ta biyu, Zainab M Kabir daga Gusau, tana da maki 92, tana da kyautar naira 500,000. Da ta na'am. Sai wadda ta zo ta ɗaya, Firdaus Idris daga Gusau, tana da maki 96.83, tana da kyautar naira miliyan 1. Na'am, sai harda Alƙur'ani gaba ɗaya da kuma tafsirinsa. Wanda ya zo na biyar ga wannan ɓangare shine Zakariya Shehu Labaran daga Ƙauran Namoda. Yana da maki 79.42, yana da kyautar naira 300,000. Sai wanda ya zo na huɗu, Abdulwahab Musa daga Tsafe, yana da maki 81 daidai, yana da kyautar naira 400,000. Sai wanda ya zo na uku, Umar Naziru daga Maru, yana da maki 86.83, yana da kyautar naira 500,000. Sai wanda ya zo na biyu, Muhammad Abdullahi Marafa daga Gusau, yana da maki 94.83, yana da kyautar naira 750,000. Sai wanda ya zo na ɗaya ga wannan mataki, Bilal Hamza. Bilal Hamza daga ƙaramar mulki ta Talatan Mafara, yana da maki 96.67, yana da kyautar naira miliyan 1,500,000. Sai gefen mata, wadda ta zo ta biyar, Aishatu Babangida daga Tsafe, tana da maki 46.16, tana da kyautar naira 300,000. Sai wadda ta zo ta huɗu, Suwaiba Siraj daga Zurmi, tana da maki 48.58, tana da kyautar naira 400,000. Sai wadda ta zo ta uku, Aina'u Bello daga Gusau, tana da maki 62, tana da kyautar naira 500,000. Sai wadda ta zo ta biyu, Hafsatu Ibrahim daga Tsafe, tana da maki 74.25, tana da kyautar naira 750,000. Sai wadda ta zo ta ɗaya, Khawlatu Bello daga Gusau, tana da maki 76, tana da kyautar naira miliyan 1,500,000. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Mun shigo mataki na ƙoli, wanda a nan ne ake samun gwarzo da gwarzuwa. Sai a saurara sosai a ji yadda wannan gasa ta kaya. A gehen maza, a wannan mataki na harda hizib 60 tare da ƙira'o'i daban-daban da kuma tafsirin Alƙur'ani, wanda ya zo na biyar ga wannan mataki shine Isa Ibrahim daga Tsafe, yana da maki 74.33, yana da kyautar naira 400,000. Wanda ya zo na huɗu, Abdulrashid Bello daga Gusau, yana da maki 77.5, yana da kyautar naira 500,000. Wanda ya zo na uku, Umar Shehu Ladan daga Ƙauran Namoda, yana da maki 81.8, yana da kyautar naira 700,000. Wanda ya zo na biyu, Khamis Abubakar Gusau, yana da maki 85.25, yana da kyautar naira miliyan 1. To sai gwarzo. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. To wanda ya zo na ɗaya ga wannan mataki shine Shine wanda ya zo na ɗaya ga wannan mataki, wanda ya zama gwarzon shekara, shine Yusuf Tukur. Yusuf Tukur daga ƙaramar hukumar mulki ta Maru.
Attakbir! Attakbir! To, a saurara a ji saura.
Saurara, yana da maki 88.5. Yana da kyautan naira na gugan naira har miliyan 2. Har miliyan 2. Allah ya saka masa alkhairi. Sai gefen mata, a saurara. A saurara gefen mata. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. To sai a saurara don Allah, a saurara. Akwai shugabanni nan, a yi ladabi gare su, a saurara. A saurara, waɗanda a tsaye su zauna don Allah, a zauna. A zauna don Allah. Akwai shugabanni, a mutunta shugabanni. A mutunta shugabanni, a yi shiru.
A zauna, kowa ya yi shiru saboda Allah.
Kowa ya yi shiru. Akwai shugabanni suna so su ji. Na'am. A wannan gefe na ƙoli, a gefen mata, a nan ba mu da ta biyar. Saboda wannan gefe ne na ƙoli, mata ana ɗan wuce su a irin wannan matsayi. Saboda haka muna da ta huɗu zuwa ta ɗaya. Wadda ta zo ta huɗu ga wannan mataki ita ce Hajar Abdullahi daga Tsafe Local Government da maki 66.25, tana da kyautar naira 500,000. Sai wadda ta zo ta uku ita ce Safiya Abdulbasir daga Gusau, tana da kyauta, tana da maki 71.75, tana da kyautar naira 700,000. Sai wadda ta zo ta biyu, Aishatu. Wadda ta zo ta biyu ga wannan mataki ita ce Aishatu Sani Na'ibi. Aishatu Sani Na'ibi daga Ƙauran Namoda Local Government, tana da maki 79.16, tana da kyautar naira miliyan 1. Sai wadda ta zo ta ɗaya ga wannan mataki gehen mata, gehen mata, wadda ta zo ta ɗaya, mata ku saurara, ita ce gwarzuwa, ku saurara. Kun san mata ba to ba a wuce su ga abubuwa ba, kuma suna da ƙoƙari, Allah ya sani, fiye da maza. In mace ta sa kanta karatu, komi ɗari, komi ruwa, komi za a, wallahi sai ta tafi. Mun karantar da mata, mun san haka. So saboda haka wadda ta zo ta ɗaya ga wannan mataki ita ce Maryam Bashir Sanda. Wai kun san abin ban mamaki? Ku saurara, kun san abin ban mamaki? Ku saurara. Ku saurara, mata ku saurara. Kun san abin ban mamaki ga ita wannan yarinyar? Amarya ce fa yanzu, ba ta daɗe da yin aure ba fa. Ko sati ba a yi ba. Duk hidimar aure bai hana mata wannan. So wannan shine ƙarshen. Gusau, daga ƙaramar mulki ta Gusau.
Attakbir!
Maryam Bashir Sanda, daga ƙaramar mulki ta Gusau. Ina son a saurare ni don Allah. A saurare ni ga wannan magana da zan faɗa. A saurara ya jama'a. Allahu Akbar. Allahu Akbar. A waɗannan kuɗaɗe da na karanta, waɗanda za a ba 'yan takara, idan aka yi calculating ɗinsu za a ga sun kai miliyan 22 ko fiye da haka. To waɗannan kuɗaɗe sun fito daga aminan mai daraja gwamna waɗanda a tare da shi, sun nuna suna tare da shi. Daga cikinsu akwai deputy governor, sannan akwai mai girma sakataren gwamnati, sannan akwai ciyamomi na ƙananan hukumomi, Sannan akwai Chief of Staff, shugaban ma'aikata na fadar gwamnati. Sannan akwai chairperson ta Internal Revenue. Sannan akwai Malam Kabiru Lawal Dare. Sannan akwai 14 chairman local government. Sannan akwai sakataren zartarwa na hukumar zakka, wanda shi kusan rabin waɗannan kuɗi duk shi ya ba da su, domin miliyan 10 ya bayar, wuri na guga wuri, kuma da shi aka komi. Kuma da yawa ɗan kwamiti ne na yana cikin sub committee, amma Allah sub committee sai da ya ba su taimako na dubban ɗaruruwa. So waɗannan mutane, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya saka musu da alkhairi, ya musu kako da aljanna. A nan zan dakata. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Daga bisani aka fara naɗin gwarzon shekara, wanda Mai Martaba Sarkin Zamfara Anka ya jagoranta, da kuma naɗin gwarzon shekara wadda uwar gidan gwamna, Her Excellency Hajiya Huriya Dauda Lawal Dare, wadda Permanent Secretary a ma'aikatar ilimi Hajiya Barira Ibrahim Bagobiri ta wakilta.
Ta ba da kwafin Alƙur'ani guda biyar. Sai Nafisa Muhammad, Dr. Nafisa Muhammad, kwamishinan ma'aikatar lamuran mata ta jihar Zamfara, ta ba da katon 10 na Swan Water. Hajiya Sa'adiya Ango ta ba da kwafi biyar na Alƙur'ani mai girma. Honorable Chairman Bungudu Local Government, turmin atamfa guda 50. Chairman na Bakura, Alhaji Sai Ɗanbala Irkofoji, turmin atamfa 50. Chairman na Gusau Local Government, Alhaji Aminu Falale, naira a bandu turmin atamfa guda 50. Hajiya Umu Yusuf Anka, sakataren zartaswa ta Quality Assurance, ta bayar da katon biyar na Swan Water da kuma soft drink guda biyar. Mai girma shugaban Masar Dokoki, Right Honorable Bilyaminu Ismaila Moriki, ya bayar da gudunmawar kuɗi naira 200,000 da kwafin Alƙur'ani guda 100. Sai Alhaji Mansur Attahiru Ƙaura. Hajiya Hadiza Gumi naira 10,000. Hajiya Amina Modibo naira 10,000. Ƙungiyar mabuga waya a gidajen rediyo sun ba da Pop Cola katon guda, Swan Water katon guda. Hajiya Amina Mahi shadda guda huɗu. Hajiya Ali Lami Muhammad General. Sauran sun haɗa da Hajiya Kulu Masta naira 10,000. Mai Martaba Sarkin Ƙayan Maradun, Alhaji Garba Muhammad Tambari MFR, Alƙur'ani guda 100. Sai makarantar Ummu Salma Filin Jirgi, kwafi 100 na Kitabul.
To, an dai gama wannan naɗi, gwarzon shekara ya shi.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات يهديهم ربهم بإيمانهم تجري من تحتهم الأنهار في جنات النعيم. دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام. وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين.
التكبير. صدق الله العظيم. To, muna godiya ƙwarai da gaske. Tun daga nan dai shi shugaban ƙaramar hukumar mulkin Maru, muna godiya ƙwarai da gaske. Ba tare da ɓata lokaci ba, congratulations, congratulations. Tsangaya ta yi kyau sosai. Ga dai Maryam Bashir Sanda can ana ƙoƙarin saka mata waɗannan kaya na alfarma a matsayinta na gwarzuwa ta karatun Alƙur'ani na wannan shekara a jihar Zamfara, wanda aka gudanar a nan babban birnin jiha.
Ta Zamfara, wato Gusau, inda mai girma Gwamna Dauda Lawal da mataimakinsa da sakataren gwamnati da sauran muƙarraban gwamnati da sarakuna iyayenmu suke cike da murna da farin ciki domin abin da wato aka samu da shi kenan tun iyaye da kakanni. Allah ya sa wannan Ƙur'ani ya zama wato ceto a gare mu a duniya da lahira. From all indications, this investiture is now concluded as they are taking the final photographs to keep the moment for posterity. You are watching the best in Sanda, a newly married
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم، سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر العاملين. وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله رب العالمين.
Leader of this year's Quranic competition. She is moving to greet His Excellency, the Executive Governor of Zamfara State, who is full of happiness with this. Sannan kuma saƙon shugaban ƙaramar hukumar mulki ta Gusau, Honorable Abubakar Imam, ya ce akwai wata dalleliyar freezer ta ƙanƙara da aka aje miki domin ki aje a falonki, ko da mai gida sai nashi, ke ma ga naki da kika samu daga wajen karatu Alƙur'ani mai girma.
Daga bisani, bayan duk an kammala wannan, za ku saurari jawabin mai girma gwamnan jihar Zamfara, Dr. Dauda Lawal, wanda ya jawabi kamar haka.
Before I conclude, I would like to thank the judges of this competition for performing their roles with the utmost honesty and sincerity. It is indeed your due diligence that has produced the desired outcome for this competition. My sincere appreciation also goes to the distinguished Islamic scholars, participants, organizers, and other guests for contributing in one way or another to make this important event successful. Finally, it is my pleasure and honor to declare the 28th Zamfara State Quranic Recitation Competition closed. Let me also throw this challenge. Where is Bakura? Bakura, you had only one candidate as a winner. So it's a challenge. I was speaking to Speaker to say that in Zurmi, initially we haven't had anything, but luckily we had about three out of all the winners. Bukkuyum, we also had only about two. So you have a lot to do. And Birnin Magaji also, I think there were only one or two winners. So take note. Don't be left behind. I believe by next year, the competition is going to be very, very extensive. May Allah see us to that day.
So that the competition will be more exciting than what it is today. And let me say also this, like I said, everybody is a winner. All those participated are winners. And I'm happy for everybody that contributed in one way or the other, either financially, morally, and otherwise, toward the success of this competition. Let me also say this on my behalf, everybody that participated in this competition, I will also give him additional 100,000 naira. Thank you very much. Assalamu alaikum. Okay, there is a symbolic presentation of this check to the two winners. We will start with the Gwarzo, who actually got a prize of 2 million naira.
Shiga bayan takardar.
Thank you very much.
Gwamna ya yi ƙwazo haɗin musabaka, ya yi ƙoƙari Zamfara ɓangaren kun san baɗi noma za mu jihar Maryam Bashir Sanda. Ba mu zaki kuma zai ba da yanzu ɓangaren noma ba irin ƙasar Maru. Na ji ko da zaki ko suna ce
Also to the Gwarzo of this important competition, on behalf of the organizers, I'm also presenting this check of 2 million naira on behalf of the organizers of this wonderful, encouraging competition. May Almighty Allah continue to see us through. Congratulations.
Akwai wani hadimi mai girma.
Jama'a, duka-duka nan muka kawo muku ƙarshen wannan shiri na musamman akan bikin gasar rufe musabaka ta 28, wanda muka samu gwarzo Yusuf Tukur daga ƙaramar hukumar Maru, kamar yadda kuka gani, da kuma gwarzuwa Maryam Bashir Sanda daga ƙaramar hukumar ta Gusau, wanda kowane lokaci daga yanzu cikin wannan wata na 12 za su ɗunguma zuwa jihar Kebbi domin fafatawa a musabaka ta ƙasa. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ba mu sa'a da rabo a wannan jiha ta mai albarka. Godiya ta musamman ga 'yan kwamiti gaba ɗaya, musamman shugaban kwamiti Sheikh Awal Hamis, shugaban kwamitin tuntuɓa da yaɗa labaru, da mataimakin shi Malam Yakubu Yahaya Mafara, da sauran 'yan kwamiti. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri. Naku a musulunci Bashar Mai Shanu ke cewa bissalam.
يا نور الهلال، أقبل تعال، فالشوق